A'udhu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da shigowa wannan tasha ta UG Channel TV, wato tashar Maulati Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam mai tarin albarka. A daidai wannan lokaci, a kuma wannan rana da yanayi da muke cikin watan Ramadan, wanda muna fuskantar 10 ga wata. So zan ɗan yi tsokaci ko in ɗan yi bayani, duk da ni ba ahalin bayani ɗin ba ne, dangane da abin da ya shafi tarihin yadda Maulati Sayyida Khadija alaiha salam ta yi wafati da abin da ya faru, ko da a taƙaice ne. Kamar yadda muka sani, Maulati Sayyida Khadija alaiha salam tun farko ta taso wato a matsayin 'yar kasuwa, bi ma'ana ta kasance babban mace tun kafin ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana ɗaya daga cikin manyan mata na lokacin, wanda in za a kira akan ambace ta ita ma. Kai ba ma iya mata ba, hatta a cikin manyan masu mulki da sarakuna da masu taƙama, masu kuɗaɗe da arziki da abin hannu, to in za a ambace su akan ambaci Khadija. Idan ana neman manyan gari to aka ce Khadija. So kamar yadda ta kasance haka, sai kasance tun daga wani lokacin attajirai, sarakuna da masu faɗa aji sun yi ƙoƙarin su ga cewa sun auri Maulati Sayyida Khadija alaihi salam, wadda wasu sun dinga turo bayansu, wasu sun dinga rubuto wasiƙu, wasu ma sun zo da kansu duk domin kawo ƙoƙon barar saƙon soyayyarsu zuwa gare ta. To amma sai kasance Maulati Sayyida Khadija alaihi salam duka ta ainihin ƙin amincewa da wannan soyayya tasu, bai ma'ana ba ta karɓi soyayyarsu ba. Har sai lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wato tun daga lokacin da Sayyida Khadija ta samu labarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin baiwarsa da fikirarsa da riƙon amanarsa da yanayin yadda yake kira, bai ma'ana da addinin da yake kiran al'umma wannan lokacin, to sai Sayyida Khadija alaihi salam tun daga nan sai ta ji lallai ta ji soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarta. Tun daga wannan lokaci Sayyida Khadija alaihi salam cikin ikon Allah da ƙudura tasa sai kasance ba ta fito Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a me zan ce cikin gaugawa ko irin a gurguje ɗin nan ko a buƙace da yawa kan cewa ga abin da take nema a gare sa ba. A Sayyida Khadija sai ta fara jawo Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinta ta hanyar saka shi a hanyar kasuwanci nata, wanda shi kuma a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a tarihi a ruwayoyi daban-daban, ya taso ne a maraya. To wannan dalili yasa da Sayyida Khadija ta jawo sa ta ba shi aiki, ya karɓa ya kuma dinga aiwatarwa. To tun daga lokacin da Sayyida Khadija ta sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukiyarsa, to sai kasance albarkan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kasance ta shafi wannan dukiya. Sai dukiya kawai bunƙasa take yi, sai kasance cewa a mutane manya-manya daga ƙasashe, daga yankuna daban-daban suna ƙaruwa wurin yin haba-haba da suna so su yi kasuwanci da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkarsa da kuma riƙon amanarsa. Kuma dukiya ta yi albarka, duk abin da ya taɓa sai ya zama ya bunƙasa ne, ya yi albarka, ya yi albarka. Kamar yadda muka sani, mun ji ruwayoyi daban-daban cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya taɓa ko ya kusanta, wannan abin yakan yi albarka. Wanda tun lokacin da Sayyida Halimatu Sa'adiya alaihi salam ta ɗauki renon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun tashin farko ta zo da abin hawan da ta zo da shi, ta zo da shi ramamme, ƙarmasashe, bi ma'ana ko kuzari baya da shi saboda rashin ƙarfi da kuma yunwa da ta kama shi. Amma tun daga lokacin da aka ɗauki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗora shi saman wannan abin hawa, nan take cikin ƙudura ta Allah sai wannan abin hawa aka ga ya buɗe, ya yi ƙiba.
Kai ka ce an ɗau wasu shekaru ne ana turkarsa. To wannan duk daga albarka ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kada in ja bayani da yawa, ban shiga ainihin abin da ya zaunar da ni a nan ba, in ja ku da dogon bayani. To a gurguje dai abin da nake so nuna muku cewa shine asalin abin da gaba ko ƙiyayya ko hassada inda ta fara samuwa na ainihin mutanen wannan lokacin tsakaninsu da Sayyida Khadija da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran zuri'a su. To tun daga wannan ne, wasu tun daga wannan haushin na cewa ta ƙi auren su ta zo ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya fara sa musu ƙaiƙayi da ƙiyayya a zukatansu. Musamman kuma a lokacin Larabawa akwai riƙon abu, suna da riƙo, in aka yi musu kaza to za su riƙe. Wannan shi yakan haddasa irin yaƙoƙa. Ka ga bayan shekaru za ka ga wata ƙabila su ji tarihin cewa ai ƙabila kaza sun yaƙi kakanninmu, don haka mu ma yanzu tunda mun yi ƙarfi to sai mun je mun rama. To wannan riƙo sun riƙe a zuciya. Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Maulati Sayyida Khadija alaiha salam, Sayyida Khadija ta sadaukar da dukiyarta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ci gaban wannan addini. To kuma sai ƙiyayyen ta zama ta ƙara ƙaruwa, tunda su ba burinsu addini ya ci gaba ba ne, a burinsu ya za a yi su ga bayan addini ɗin. To sai zama kuma yanzu ta yi amfani da dukiyarta wurin dafa mashi addinin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira a gare shi. To sai ƙiyayyen ta ƙara ƙaruwa a zukatansu. Haka haka, tafiya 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 bayan tafiya, har aka kai wata gaba ko aka kai wani lokaci wanda wannan mutane suka fara yunƙurin ya za a yi su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan al'amari. Sun tsangwami Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun takura shi, sun takura ma iyalinsa, sun hana su sakat. Suka yi amfani da ƙarfinsu na iko da munafunci da duk abin da za su iya yin amfani suka yi amfani da shi. Wanda cikin watan Ramadan suka ainihin zagaye unguwa ko in ce yanki wanda ita Sayyida Khadija da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu ba'adin masu imani suke rayuwa. Suka sa dakaru suka tarye wannan wuri da nufin cewa ko da laifin cewa sun kira Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya daina kiran da yake yi, amma ya ƙi ya daina. To amma ba iya wannan haushin ba ne ba, akwai wancan haushin na bijire musu da Sayyida Khadija ta yi. To daidai sun tara ne, to suka tare su a wannan wuri, ana ce ma wurin Shi'iba Abu Ɗalib, wanda suka tsare su ba ci ba sha, ba ci ba sha, ba su bari wasu su kawo musu taimako, kuma su ba su bari kuma a fita. To wanda a wannan yanayi ne rashin lafiya ta ƙaru. Yawan aka ce ga baka da lafiya kuma an hana ka fita ka nemi magani, kuma an hana wani ya zo ya kawo maka magani, to mun san dole rashin lafiya ta yi tsanani a jikin mutum, tunda magani ne in an sha zai zama ya kawo sanadi na mutum ya samu sauƙi. Duk da Allah subhanahu wata'ala shi ne yake sa sauƙin, amma me ta hanyar sanadin ka sha magani. To haka Maulati Sayyida Khadija a wannan yanayi sai ta kwanta rashin lafiya, wanda duk abin hannunta ya riga ya ƙare. Ta raban ma bayan Allah miskinai da mabukata da mabarata. Ya zama gidan nasu babu abin da za a ci, ko da ƙwaya ne, ko da ƙwayan hatsi babu, komai ya ƙare fam, shi kenan. An ce Sayyida Khadija alaihi salam duk da tana wannan yanayi na rashin lafiya, wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gefenta, sai ya ga tana hawaye, sai yake tambayar ta me ya faru, ki yi haƙuri za ki samu lafiya. Sai take cewa ita wannan rashin lafiyan ba shi ba ne abin da ya fi damunta, abin da ya fi damunta shine cewa yau ga ta raye, amma me ba ta da abin da za ta taimaka mashi. Bi ma'ana komai nata ya riga da ya ƙare, ba ta da abin da za ta ɗauka ta ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma mabukata miskinai suna ta zuwa neman taimako, yau babu abin da za a taimaka musu. To shine abin da ya fi damunta. Ku dubi tsantseni irin imani da tausayi da ikhlasi na Maulati Sayyida Khadija alaihi salam. Ba ta da lafiya, ita ma kuma ba tana cin abincin ba ne, a an ɗau kwanaki. To amma me tana tunanin Shi halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki da kuma sauran al'umma. To a wannan yanayi ranar 10 ga watan Ramadan sai zama ranar wafatin Maulati Sayyida Khadija alaihi salam. Ta zo ta yi wafati a wannan rana. Ya zuwa ruwa ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka sosai, ya yi kuka, ya yi kuka, ya shiga damuwa irin wadda ba a taɓa ganinsa ba. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da ta kai ya kira wannan shekara ta wafatin Sayyida Khadija alaihi salam da Sayyida Abu Talib Amul Huzn, ma'ana shekarar baƙin ciki, shekarar baƙin ciki da takaici. To manzon Allah sallam ya yi kukan da bai taɓa yi ba a wannan rana na ƙunci, ko in ce na jimamin rabuwa da wacce ya fi so, wacce ya fi so, wato matarsa kuma uwar gidansa Sayyida Khadija al-Kubra alaiha salam. To bayan Sayyida Khadija alaiha salam ta yi wafati, wannan miyagun mutane maƙiya Allah sun ainihin zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake zaune, suna kiɗa, suna kiɗa, suna iface-iface, suna murna, suna shewa, cewa suna ce masa yau ya zama gwabro, yanzu shi kenan wadda matai babu ta ƙi su, yau babu ita, ya saka shi ma ya zai. Da irin maganganu na izgili iri daban-daban sun dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan kaɗe-kaɗen da suka yi an yi ƙoƙarin kutso shi cikin al'umma, wanda har yanzu mun sani da irin 10 ga Ramadan yanzu za ka ga mutanen gari sun fito suna kaɗe-kaɗe, suna tashi, wai ana taya mutane murna ne. Ba haka ba ne. Asalin abin shine wannan ihun da bige-bigen nan da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dariya na rashin matarsa shine asasi, shine asalin wannan tashi. To amma da yawa al'umma ba su sani ba, wasu kuma sun sani a suna take sanin ne, suna ganin cewa su za su yi abinsu, sun ɗauki abin matsayin nishaɗi, amma lallai da yawa ba su sani ba ne. Su kuma malamai wanda suka sani su kuma sun rufe, domin su ma muna iya cewa tsatso ne na irin waɗannan miyagun mutane, tunda har yanzu suna ainihin zagon ƙasa ga addini, suna farwa masu addini, suna kisa, suna kamu, suna maganganu da ɓatanci. To Sayyida Khadija alaihi salam ta yi wafati, ta kuma bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jimami da kunci da takaici. Mun sani cewa Sayyida Khadija manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so wata mace kamar yadda ya so ta ba. Bai so wata mace kamar yadda ya so ta ba, kuma bai samu mace wadda ta yi masa biyayya suka zauna lafiya ya ji daɗin zama da ita ba kamar Maulati Sayyida Khadija alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma yana yi ma iyalinsa nuni da su yi koyi da Sayyida Khadija. Har in suka masa wani abu na ƙuntatawa sai ya ce ku yi koyi da Khadija, da Khadija ce ba za ta mun kaza ba, za ta mun kaza ba, da Khadija ce kafin in sa ta kaza za ta yi, da Khadija ce za ta faranta min idan ina cikin damuwa za ta cire min wannan damuwa, ku yi koyi da ita. An ce har wata rana wata daga cikin matansa sai irin kishin nan sai ya zama sai ta ji abin wani iri a zuciyarta, ta ji haushi, sai take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haba ka dame mu da maganan Khadija Khadija, baccin gamu Allah ya soya maka gamu 'yan mata ma ka aure mama, ka dame mu da maganar wata tsohuwa. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi sosai, ran shi ya ɓaci, wanda ya ce mata Khadija ba a sauya min wata tamkar Khadija ba. Khadija ta so ni sanda aka ƙi ni, ta taimake ni sanda na rasa wanda zai taimaka mani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da wannan lafazi nata har sai da ita ma ta yi nadama. To Sayyida Khadija kenan. To a daidai wannan lokaci na yi wannan bidiyon ne domin ɗan tsokaci, kamar yadda na faɗa a baya, ni ba ahalin yin magana ba ne, illa iyaka tsokaci ne na yi, ko in ce yar tunatarwa ko ɗan faɗar abin da na iya sani dangane da abin da ya shafi al'amarin wafatin Maulati Sayyida Khadija alaihi salam. Inda na yi daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda kuma muka yi kuskure dama ajizi ne mu, Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya Sada mu da mafificin alkhairi. Allah ta'ala ya ainihin ƙara ɗaga martaba da kima ta wannan baiwar Allah, Maulati Saida Khadijatul Kubra alaiha salam. Allah ta'ala ya ƙara wa jagora Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah lafiya, wanda ta sanadinsa ne, a sanadin irshadinsa da kiransa ne muka fahimci su wane ne Ahlul Baiti. Shin ahlul baitin nan wace gudunmuwa suka baiwa addini, sannan menene matsayinsu? Lalle muna iya cewa ba don su jagora hafizahullah ba, kila da ba mu san me ya faru ma da Maulati Saida Khadija ba, domin kiransu ne ya zamo ramzi a gare mu na mu iya gano wace ce ita, ya matsayinta yake, ya kimata, ya darajarta, sannan me ya faru da ita, wace irin gudunmuwa ta baiwa addini. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, sauran wakilansa na garuruwa su ma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tabbatar da mu ƙarƙashin wannan jagoranci na limaminmu, murshidinmu, haskenmu, madubinmu, Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Abu Sabati Katsina a daidai nan nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.